إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawowa da mu a wannan wuri mai albarka domin tunatar da junanmu akan abun da ya shahi rayuwarmu ta duniya da lahira, wanda a yau muna 16 ga watan al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake ya yi muwafaka da 11 ina ji ga watan bakwai meladiya shekara 2025. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar dawowa domin ci gaba da maudu'in da mun ka fara akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Tirmidhi ya ruwaito daga Abdullahi bin Salama, yarda Allah tabbata a gare shi, inda yake cewa ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan shi yana cewa, ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci, sannan ku sadar da zumunta, ku yi sallah da dare mutane suna kwana, za ku shiga aljanna a cikin aminci. Wannan abubuwa guda huɗu wanda suke za su shigar da kai aljanna ba a cikin aminci, a cikin natsuwa, a cikin kwanciyar hankali. Don haka mun ga matsala guda biyu daga cikin shi wannan hadisin, wanda na farko shine yaɗa sallama, falla alhamdu mun yi bayani akan shi. Sannan abu na biyu shine ciyar da abinci zuwa ga mabukata, shi ma mun yi bayani akan shi. Biyu kenan daga cikin abubuwan da idan ka yi tsayin daka ka kiyaye su, to za su iya shigar da kai aljanna a cikin aminci, ya ku uwa. Abu na uku shine sadar da zumunta, sadar da yan uwantaka. Yan uwantakan nan abu ne wanda shi yana da mahimmanci sosai a cikin rayuwar mu musulmi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wani hadithul qudusi yana cewa ni ne mai rahama, ana Rahman khalaqatur rahim, ni ne mai rahama, na halicci jinƙai, ni ne mai jinƙai, na halicci jinƙai. Sannan kuma wa shaqaqtu laha ithman min ismi, na cire suna na sanya mata daga cikin sunayena, shine jinƙai, sadar da zumunta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ciro da wannan kalman ne daga sunan shi Ar-Rahman, saboda mi nuna muna Daraja da ɗaukaka da matsayi na sadar da zumunta a tsakanin 'yan uwa musulmi, na sadar da zumunta a tsakanin 'yan uwa ko da babu musulunci a ciki. Domin ko babu musulunci, a matsayinka kai na musulmi, ɗan uwanka na jini yana da alhaki a kanka na wannan jinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a tsakaninku. Yana da haƙƙi a kanka na ka kiyaye wannan zumuncin da Allah ya sanya tsakaninka da shi. Ina fata an fahimta. Don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wancan hadisul qudusi ya ce, to duk wanda ya sadar da ita, zan sadar mishi. Ma'ana, duk wanda ya kiyaye ‘yan uwantakan shi, to Allah zai sanya mishi ya zamanto mai rahama a wurin shi, ma'ana abunda Allah ya ƙamnata, ya zamanto Allah ya yi jin ƙanshi. Saboda mi? Saboda kiyayewar ‘yan uwantaka da ya yi. Sannan kuma sai ya ce, duk wanda ya yanke ta, to na yanke mishi, na yanke mishi wannan rahama, na yanke mishi wannan jinƙan. Duk wanda ya ƙyamaci ɗan uwan shi, duk wanda ya yanke zumuncin shi, to Allah yakan yanke shi daga rahamashi, Allah yakan hitar da shi daga rahamashi. Sai ya ce, kai ko da mutum yana sallah, ko yana azumi, ko yana zakka, ko ya yi hajji, to matuƙar dai ya yanke ƴan uwantaka, ya yanke zumunci, to Allah yakan yanke wannan bawa daga rahamashi. Allah yakan hitar da wannan bawa daga samun rahamashi. Don haka ‘yan uwantaka tana daga cikin abun da yake wajibi mu kiyaye ta a musulunci. Idan an ka ce ‘yan uwantaka, na farko mataki shine mi? Shine ma'aifa guda biyu. Ma'aifa guda biyu, dole ka ne ka tsaya ka kiyaye wannan ‘yan uwantaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tsakaninka da babanka, tsakaninka da mamaka. Waɗannan mutane guda biyu su ne mutane mahi daraja a wurinka, mahi daraja a wurinka a yau. Su ne mahi daraja, ko suna da rai ko ba su da rai, suna da haƙƙi, suna da alhaki a kanka. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne mutum na farko wanda ya fi kowane mutum daraja a wurinka, hatta da ma'aifanka da sun ka aihe ka. Bayan ma'aifa akwai kakin ne, akwai ‘yan uwansu, haka zalika akwai ‘yan uwan babanni da ‘yan uwan mamma, yannansu da ƙannansu, akwai ɗiyansu da sauransu, wanda kun ka haɗa jini da su duka, ɓangaren uwa da ɓangaren uba. To dole ka ne ka sadar da zumunci a tsakaninka da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa ko da wani ya yanke da kai, to kai ka sadar da shi, ka sadar da shi. Yanzu yau za ka ga, sai dai Allah gafarta muna, yau za ka ga mutum yana da uncle, yana da tant, wallahi sai ya iya kwashe shekara ɗaya cif bai da labarinta ko bai da labarin shi, kuma suna cikin gari guda. Labari ne. Yanzu da zamani ya kai wanda kawai za ka yi waya, "Tanti, ina kwananku? Tonton, ina kwananku?" Sai mutum ya iya yin shekara bai da labarinsu. To ka san wannan babu jin kai a tattare da shi, wanda su ne a matsayin ma'aifa idan mahaifanka sun karasu a wurinka. Wani ma mahaifin shi ne za ka ga da shi da shi babu shiri, ma'aihi dai wanda ya aihe shi. Wani da mahaihiyar shi ne babu shiri.
Saboda wani ɗan dalili wanda bai huce na rayuwar duniya ba kuma. Ya ɓata da baban shi, ya ɓata da mamman shi, ya ɓata da sauran 'yan uwan shi saboda wannan abun na rayuwar duniya da bai taka kara karya ba. Don haka ya ku ƴan uwa, mu ji tsoron Allah a wannan ɓangare. Allah yana kira zuwa gare mu da mu kiyaye wannan ƴan uwantaka, mu kiyaye wannan zumunci da ya sanya a tsakaninmu, ya ku ƴan uwa. Don haka shi sadar da zumunci abu ne wanda yana da fa'idodi wanda suke masu yawa, wanda daga ciki akwai guda uku da za mu bayar da su insha Allah ta'ala. A hadisin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da iyalan shi, yana cewa abubuwa guda uku sadar da zumunci yake jayuwa zuwa gare ka kai matsayinka na bawa. Abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ƙara tsawon rayuwa. Sadar da zumunci yana ƙara tsawon rayuwa. Sai ka ga mutum ya jima a rayuwar duniya. Shi yasa mutanen da da yake sun hi mu zumunci, sun hi mu dogon rayuwa, kowa ya sani kuma. Ko ba haka ba? Mutane da kakin kakin nan mu, sai ka ji an ce mutum ya yi shekara 90, 100 da wani abu, masha Allah. Za ka gani shi duk inda wani ɗan uwan shi yake, ya sani sai ya ɗauki ƙafashi ya taka ya tai can ya sadar da zumuncin da ke tsakaninsu. Amma yau mu kuma sai dai Allah ya ji kan mai tausaya muna. Shi yasa sai ka ga nan da nan mahiyanci da ɗan da an ka kai 50, 60 sai ka ji an ce kawai ya mutu. Har ana ta mamaki, wani matashi da shi yaro ya mutu. Saboda me? Muna cikin wani lokaci wanda sadar da zumuncin mu ya karamci. Don haka sai rayukanmu su ma sun kai gajarci. Ta wannan dalilin, to mu riƙe da kyau. Sadar da zumunci yana ƙara tsawon rayuwa ya ku bayin Allah. Haka zalika abu na biyu, sadar da zumunci yakan mantar da ajali. To tunda ajali yana mancewa, kenan dole a samu tsawon rayuwa mana. Ko ba haka ba? Fa'ida ta biyu a cikin wannan hadisi, yakan mantar da ajali. Kawai sai a yi kamar Allah ya ƙyale bawan shi, ya manta da shi. A'a, bai manta da kai ba. Kawai saboda wannan alherin, wannan ɗabi'ar taka ta ibadar da kake yi, ta sadar da zumuntarka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kamar ya mance da kai. An baka dama ka yi ta rayuwa, masha Allah, sai ka kana ta ibada, kana ta ibada, kana ta tarawa. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiyanku shine wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma yake ayyuka masu kyau, wanda ya yi doguwar rayuwa kuma yana cikin ayyukan alheri. To wannan mutum yana daga cikin mutanen da sun kai alheri, saboda ni zai ta yi ranar alkiyama da tarin lada mai yawa. An gane hikimar da ke da kwai a ciki? Saboda ya tara, ya tara, ya tara, ya ɗauki lokaci mai yawa yana tarawa. Ba ɗaya ba ne da wanda ya zo ya tara, ya tara, ya tara, ya tara cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya bar wurin. Shi ya tara, ya tara kuma ya jima yana tarawa. Kaga akwai bambanci. Ko a lissafi na rayuwar duniya in ka buga misali, ai akwai bambanci wala? Ko ba haka ba? A ce an tara wani abu na dukiya, mutum biyu ne an ka ba umarni su tai su kwasa. Wanga an bashi minti 10, wancan an bashi une heure de temps. Wa kuke ganin zai hi tarawa da yawa? Wanda an ka ba awa guda zai hi tara da yawa saboda shi ya ɗauki lokaci mai tsawo yana tarawa. To kamar haka nan ne. Don haka ya ku ƴan uwa, abu na uku daga cikin irin alherin da ke da kwai a cikin sadar da zumunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana buɗe ƙohohin arziki. Yana buɗe ƙohohin arziki. Duk wanda yake son Allah ya buɗa mishi ƙofar arziki, to wallahi ya dage, ya tashi tsaye akan sadar da zumunta shi. Ya tuna duk wasu ƴan uwa nashi, ya dinga ɗaukar lokaci zuwa lokaci yana kai musu ziyara.
Ya ɗauki ƙahoshi ya tai ya kai musu ziyara. Wallahi farin cikin da za su yi da addu'a ta alheri da albarka da za su yi mishi ba kaɗan ne ba ne. Ka lissafa ka gani, ka tashi takanas ka tai ka ziyarci wata tantinka ko wani tonton inka, wataƙila da ya fara mancewa da kai. Daɗin da zai ji, irin fatan alherin da zai maka lokacin da za ka rabuwa da shi, irin addu'o'i na albarka da zai maka lokacin da za ka baro shi. Ko saboda wannan kaɗai bai isa ya zamanto mun dage mun tashi tsayin daka muna zuwa mu ziyartar ƴan uwanmu ba. Allah ka samu dace. Ƙohohin albarka na arziki sukan buɗewa ga wanda yake sadar da zumunta, ya ku ƴan uwa. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ya ku ƴan uwa, ci gaban wannan hutuba tamu shine abin da ya shahi mas'ala ta huɗu, ita ce sallar dare. Sallar dare abu ne wanda yake yana da fa'ida sosai a cikin rayuwar bawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya muna umarni da shi a cikin Alkur'ani wurare daban-daban, wanda suke suna da dama. Kaɗan daga ciki akwai ƙarƙashin ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratu Sajada yana cewa: "Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun nar. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sukan jaye jikunkunansu daga wurin kwanansu a wani lokaci, sai su janye jikinsu, ma'ana su tashi daga shimfiɗarsu, daga saman gadajensu, suna haɗuwa da Ubangijinsu, suna sallah, suna kai kuka, suna zubar da hawaye, suna neman Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahama, suna neman Allah ya gafarta musu zunubansu a irin wannan lokaci na ƙarshen dare. Suna kiran Ubangijinsu, suna masu natsuwa da kwanciyar hankali a irin wannan lokaci. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin ya ce, "Wa sallu bil laili wan nasu niyamun." Ku yi sallah da dare lokacin da mutane suke kwana, lokacin da duk wani mutum wanda ba ɗan asara ba, irin masu kwana falke suna shigantaka, wanda su sai ƙarhe 4, ƙarhe 5 lokacin da kuke zuwa masallaci da asuba suke koma gida don su tai su kwanta, ba irinsu ba. Mutanen kirki suna kwana, sun kwanta ƙarhe 10, 11 watakila. Suna ta kwana, ragaye daga cikinsu. Kai sai ka tashi cikin dare, ka yi arwallarka, ka zo ka kabarta sallah ko da raka'a biyu ka yi. Ka shigo daga cikin waɗannan mutane. Sai Allah ya ce, "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin."
Jaza'an bima kanu ya'mal. Idanuwa ba su taɓa gani ba irin abun da an kai ma wa'annan mutane tanadi na natsuwar idanu a ranar alkiyama a aljanna. Ba taɓa sani ba wanda ya san abun da an kai muna tanadi insha Allah ta'ala. Don haka ya ku uwa, sai Allah ya ce shin mumini da wanda yake fasiki suna zama ɗai? Ba su zama ɗai. Lokacin da suke yawo cikin gari suna iskanci, suna raye-raye, suna waƙe-waƙe, suna aiki na haramun a matsayinsu na fasikai, kai kuma a lokacin nan kana tsaye kana saduwa da mahaliccinka wanda kake neman rahmashi, wallahi ba ku zama ɗai, ba ku zama ɗai. Amma ka ganga kai da kake irin wannan tsayuwar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma alladhina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malu. Kai ɗin nan Allah ya maka sakamakon aljanna saboda aikin da kake aikatawa na alheri, ayyukan kirki, ayyukan kware da kake yi, to Allah ya maka tattalin aljanna. Amma fasikai su kuma fa ma'awahumun nar, makomarsu ita ce huta. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Duk lokacin da sun ka nemi su hita daga cikin hutan nan, Allah sai ce sai a mayar da su, a ci gaba da yi musu azaba, a ci gaba da yi musu azaba. Haka za su wannan rayuwa wadda ba ta da ƙarshe a cikin huta. La ya mutu fiha wa la yahya, ba su rayuwa ba su mutuwa. Mana ba su rayuwa ba su mutuwa, ko da an musu azaba an sun ƙare sun narke, za a tayar da su kuma a ci gaba da yi musu azaba. Haka Allah subhanahu wa ta'ala zai musu. Allah ka tsare. Amma kai kana cikin kwanciyar hankali da natsuwa a cikin farin ciki, saboda mi? Saboda aikin nan da kake yi na tsayuwa lokacin da mutane suke kwana da dare. Ya ku uwa, wannan daga cikin irin abubuwan da za su tabbatar maka da shiga aljanna a cikin kwanciyar hankali, a cikin natsuwa, akwai ƙiyamar laili. Ƙiyamar laili takan tabbatar da imanin bawa. In kana son imanin ka ya zama imani na kirki mai ƙarhi, to wallahi ka dinga tashi ko da so ɗaya ne a sati duka kana tsayuwar dare. So ɗai a sati in kana iya kai wannan ƙoƙari. Akwai wanda fallahi alhamdu Allah ya mishi baiwa, yakan iya tashi kowane dare. Shi tashi ba matsala ba ce gare shi, Allah ya mishi baiwa. To watakila kai da Allah bai maka irin wannan baiwar ta ka iya tashi ko da yaushe ba, kowane dare ba, to ka ƙoƙarta so ɗai a sati ka dinga tashi kana tsayuwa dare, kana haɗuwa da Ubangijinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen dare, sulusi na ƙarshe na dare, Allah yakan sabko a cikin shi saman duniyan mu sai ya tambaya, wa ke roƙo a karɓa mishi? Wa ke roƙo a karɓa mishi? Wa ke nema a bashi a bashi? Wa ke nema a gafarta mishi a gafarta mishi? Allah da kanshi zai nema. Imagine a irin wannan lokacin kai kana ina? Sadda Allah ya ce wa ke nema a gafarta mishi, kana kwana, kaga ba ka iya karɓar wannan kira. Wa ke da buƙata a biya mishi buƙata shi, kana da ita amma kana kwana kai co. Wa ke addu'a yake roƙo a karɓa mishi wannan roƙo nashi, ka ɗaga hannuwanka kana ta yi, kana ta yi, Allah kaza nake so, ko cikin sujada Allah kaza, Allah kaza nake so. Allah ne da kanshi zai ce haka. Alhali kai kun bawan Allah kana ta kwana, kaga asara ba karama bace. Don haka ko da su ɗaya ne a sati, kai ƙoƙari ka dinga tashi kai ka tari da wannan lokacin. Alhamdulillah, ƙiyamul laili tana da darajoji masu yawa.
Wanda kaɗan daga ciki samun aljanna, kamar yadda hadisin mu ya bayyana, a cikin natsuwa, a cikin kwanciyar hankali. Za ta ƙara ƙarfafa imaninka, za ka samu kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala, za ka ga rayuwarka ta samu karɓuwa a cikin mutane, ka samu karɓuwa a cikin mutane. Ba wani dalili, kawai kowa sai ka ga yana son ka. Saboda ashe ƙiyamar lailin nan da kake ita take haddasa maka wannan soyayyar a cikin zukatan mutane. Kowane yabonka yake yi, sai kaɗan da ba a rasawa ko da yaushe, kamar yadda kun ka sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu har ya bar duniya yana da irin wannan mutane wanda suke ƙin shi tsananin ƙiyayya. To haka zalika kai ma sai ka bar duniya akwai wanda ba su son ka. Amma mu kiyamar laili za ka ga mahirin jiya mutane suna kamar shi, suna son shi. In ya fito da safe sai ka ga huskar shi tana hasken imani. Allah ka sa mu dace, Allah kai mu jagora. Duk wanda yake son Allah ya buɗe mishi ƙohohin alheri kamar yadda mun ce, to wallahi ya kiyaye waɗannan abubuwa. Abubuwa ne masu sauƙi: yin sallama, taimaka ma marasa, sadar da zumunta, tashi da dar ka yi sallah mutane na kwana. Su kenan za su shigar da kai aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna roƙon Allah ya tsare mu, ya ba mu damar ɗabbaka waɗannan abubuwa guda huɗu domin mu samu shiga aljanna a cikin aminci. Wanda ina da yaƙinin kowane daga cikinmu abun da yake fafataka kenan, ya samu ya tsira ranar alkiyama, ya samu ya shiga aljanna. To Allah ka samu dace, Allah ka samu na cikin 'yan aljanna wanda za su samu aljanna firdausul a'la. Muna roƙonka ya Allah, duk abin da ya gagare mu Allah ka yassare mu shi. Matsalolinmu ya Allah ka yassare mu su, Allah ka sauƙaƙe mu su. Buƙatocinmu na alheri ya Allah da ke gare mu, Allah kai ne mahi sanin irin buƙatocinmu na alheri, Allah ka biya mana buƙatun baki ɗaya na alheri ya Allah. Duk wanda yake cikin tsanani daga cikinmu ya Allah, muna roƙon ka yaye mishi tsananin da yake ciki ya Allah. Allah ka yaye mishi tsananin da yake ciki ya Allah. Allah, duk wani da yake cikin tsanani da ya roƙe mu addu'a, Allah kai ne mahi sanin irin tsananin da shike ciki, Allah ka yaye mishi. Ya Allah, muna roƙonka duk wani da ke da buƙata ta alheri daga cikinmu da sauran ƴan uwan musulmi da sun ka roƙe mu addu'a, ya Allah kai ne mahi sani irin buƙatocin baki ɗaya. Allah muna roƙonka biya mana buƙatocin baki ɗaya na alheri ya Allah. Allah ka biya mana buƙatocinmu na alheri baki ɗaya ya Allah. Allah muna roƙonka duk wanda baya da lafiya daga cikinmu a zamna a wannan wurin, ko a kwance a likita, ko a kwance a gida, ya Allah muna roƙonka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka ba shi lafiya. Allah ka sa rashin lafiya shi zama kafara ne a gare shi ya Allah. Allah muna roƙonka sa rashin lafiya shi zama kafara ne a gare shi ya Allah. Allah muna roƙonka ƴan uwan musulmi da sun karganye mu na kusa da na nesa ya Allah ka ji kansu. Allah ka yi musu rahama. Allah ka gafarta musu. Allah ka sanya kwanciya hutawa ce a gare su ya Allah. Allah ka haska burburan su ya Allah. Allah muna roƙonka ka sanya aljanna firdaus ita ce makomarsu tare da mu ya Allah. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mai albarka, Allah ka tabbatar mun kwanciyar hankali a cikin ta ya Allah. Allah muna roƙonka tsare muna wannan ƙasa ta mai albarka da talakawanta ya Allah. Shugabanninmu ya Allah ka tsare mu su. Allah ka tsare mu su, ka kama hannuwansu zuwa ga abun da yake alheri ne a gare mu ya Allah. Allah ka kama hannuwansu zuwa ga abun da yake alheri ne a gare mu ya Allah. Allah muna roƙon ka ƙarfafa musu akan yaƙi da ta'addanci da suke ciki ya Allah. Allah ka ƙarfafa musu, ka ba su dubara da ilimi da mataki da ya kamata a ɗauka game da maganin wannan matsala ya Allah. Kai ke da iko, kai ke da dubara ya Allah. Muna roƙonka ya Allah kai muna wannan taimako ya Allah. Allah kai muna wannan taimako ya Allah. Akwai bayinka ya Allah, kai ne mahi sani, da ba san hawa ba san sabka ba ya Allah, ana zubar da jininsu a cikin wannan ƙasa ya Allah. Allah muna roƙonka kai muna maganin wannan matsala ya Allah. Allah kai muna maganin wannan matsala ya Allah. Allah muna roƙonka daga cikin shugabanninmu duk wanda yake da guri na alheri a wannan ƙasa, Allah ka tabbatar mana da shi ya Allah. Wanda yake da mummunan guri daga cikin su ya Allah, Allah muna roƙonka jaye muna shi daga cikin jagorancin ƙasar mu ya Allah. Allah ka jaye muna shi daga cikin jagorancin ƙasar mu ya Allah. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu ƙasashe maƙwabtanmu Ya Allah, da ke cikin tashin hankali su ma muna roƙonka ya Allah, Allah ka yaye musu bala'in da suke cikin shi ya Allah. Allah, muna roƙonka musamman ma maƙwabtanmu, ƴan uwan musulmi arewacin Najeriya ya Allah, halin da suke ciki ya Allah, kai ne mahi sanin halin da suke ciki ya Allah. Allah, muna ji a kowane lokaci, duk buɗe radiyo da za ka yi ka saurara ya Allah, kana jin fitinun da suke ciki ya Allah. Allah, muna roƙonka talakawan da suke fama a cikin wannan matsala da bala'in da suke ciki ya Allah, muna roƙonka ya Allah, ka yaye musu shi ya Allah. Allah, ka kai musu ɗauki ya Allah. Allah, ka kai musu ɗauki akan bala'in da suke ciki ya Allah. Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu a Palestine da ake gallaza ma, Allah ka kai musu ɗauki ya Allah. Allah, ka kai musu ɗauki ya Allah. Wannan damana da muke cikinta ya Allah, ka sa ta zama damana ta rahama ba ta azaba ba ya Allah. Allah, ka sanya damana ce ta rahama da alheri a gare mu ba ta azaba ba ya Allah. Allah, ka sanya albarka a cikinta da abin da zai biyo bayanta ya Allah. Allah, muna roƙonka ya Allah, duk abin da ya gagare mu Allah ka yi muna maganin shi ya Allah. Allah, duk abin da ya gagare mu Allah ka yi muna maganin shi ya Allah. Allah, kai ne mahi sani. Akwai ƴan uwanmu da suke bakin daga domin taimaka ma zaman lahiyar mu ya Allah. Allah, muna roƙon ka tsare su ka ba su cin nasara. Allah, ka tsare su ka ba su cin nasara ya Allah. Allah, ka tsare su ka ba su cin nasara ya Allah. Allah, muna roƙonka waɗanda ka karɓi rayukansu daga cikin wannan aiki, Allah ka sa sun yi mutuwar shahada ya Allah. Allah, waɗanda suke da rai daga cikinsu ka maido da su a gidajensu lami lahiya ya Allah. Waɗanda sun kargaya, marayun da sun ka bari ya Allah, ka zamanto kai ne wakilinsu ya Allah. Allah, muna roƙonka ruha mana asiri duniya da lahira, ka albarkaci rayukanmu da rayuwar zuriyoyinmu ya Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.